Farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya ya tashi bayan Isra'ila ta sanar da kai hari kan Iran, wani abu da ke nuna tsananin taɓarɓarewar dangantaka a Gabas ta Tsakiya. BBC World ta rawaito cewa farashin Brent, wanda ake amfani da shi a matsayin mizani, ya ƙaru da fiye da kaso 10 cikin 100 jim kaɗan bayan rahoton harin ya bayyana, inda ya kai ƙololuwarsa tun watan Janairu. 'Yan kasuwa na nuna damuwa cewa rikici tsakanin Iran da Isra'ila na iya hana fitar da man daga yankin da ke da arzikin makamashi. Farashin ɗanyen mai yana da tasiri kai tsaye kan abubuwa da dama, daga cikar tankin mota har zuwa farashin kayan abinci a kasuwa. Bayan tashin farko, farashin ya ɗan sauka kaɗan, amma har yanzu Brent ya kasance sama da kaso 5 daga cikin 100 bisa farashin rufe kasuwa a ranar Alhamis, inda ake sayar da gangar ɗanyen mai a kusan dala 74.4. Duk da wannan tashin na ranar Juma'a, farashin ɗanyen mai ya kasa kai matsayin da yake a daidai wannan lokaci a bara fiye da kaso 10 daga cikin 100. Haka kuma ya yi ƙasa da matakin da ya kai a farkon shekarar 2022 bayan mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine, lokacin da gangar mai ta haura dala 100. Masana tattalin arziki daga kamfanin Capital Economics sun ce idan Iran ta fuskanci hare-hare kan wuraren tace mai ko fitar da shi, farashin Brent na iya tashi zuwa tsakanin dala 80 zuwa 100 a kowace ganga. Sai dai sun kara da cewa irin wannan tashi mai tsanani zai sa sauran ƙasashe masu arzikin mai su ƙara yawan fitar da mai, wanda hakan zai daƙile ƙarin farashin da kuma tasirinsa kan hauhawar farashi. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.